Ku je 'yan izala suna ta kulaƙanta iyayenku. Su 'yan izalan ba sa son 'ya'yansu su yi ɗariƙa. 'Yan izala da yawa suke bugo min waya wanda iyayensu 'yan izala ne. Salamu alaikum mai guduwa, wai babanmu ne ya ce zai tsine mana, zai tsine mu wai in na shiga ɗariƙa ina maulidi. Na ce tsaya yaro, akan me za ka yi maulidi? Ya ce ƙaunar manzon Allah. Akan me kake zikiri? Ya ce ƙaunar Allah. In ya tsine ma kan me ya tsine ma? Ya ce kan Allah da annabi. Na ce to ka yi nazari, kakanka kan me ya tsine wa babanka? Kan Abubakar Gumi da Sama'ila. Da wanda ba iyayensa suka tsine mai albarka akan ƙaunar Abubakar Gumi da Sama'ila Idris, da wanda iyayensa suka tsine mai albarka akan ƙaunar Allah da manzon Allah, waye tsinanne? Sai ka ji yaro ya ce wallahi babana ne tsinanne, ni ba tsinanne bane. Ce to yaro, kama gabanka, kama gabanka. Mu muna da nassi, kowane babban tafsiri ka duba, hatta na Imamu Qurdabi mai juzu'i 20 akan fa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wa tabi sabila man anaba ilayya. Wata mata ta ce wa ɗanta, ka bar gindin Muhammadu ko in ki cin abinci. Ya ce mama wallahi dai yunwa ya kashe ki, ni ba zan bar gindin manzon Allah ba. Da yamma ya tadda ita a kwance ta wahala, sai ce mama ni zan koma gindin Muhammadu fa dai kake ci abinci. Da safe zai tadda tana lumbayi sama sama, ya ɗebo ɗan ruwan ruwan kunu haka ya kawo mata, ya ce mama in za ki sha ki sha, in za ki mutu ki mutu, ba zan rabu da manzon Allah. Wannan fa shine Annabi Muhammadu. A je a duba Sunanun Nasa'i a babun mansabbar Rasulullahi. Wani ɗan makaho yana zaune da matarsa kaman gwal, a rubuce za ka gani kaman gwal. Sun haifi 'yan mata biyu kamar lu'ulu, haka za ka gani a rubuce. Ya zo gaban manzo Allah ya ce ya Rasulullah, matar da na aura na aure ta tun ina da ido, tana nan kaman gwal, amma wala ban ganin ƙaunarta tun da ba ta son ka. Mun haifi 'yan mata biyu da ita kamar lu'ulu, wallahi a ja mata kunne ta daina taɓa ka, duk mai taɓa ka in zan zauna goro har in mutu zan iya zama, wallahi ba zan iya zama da shi. Annabi bai ce wa makaho komai ba. Makaho yana koma gida, mata ta ƙara kushe annabi. Da ya ɗauko barandami ya zabga mata ya makure ta yadda ya laluba ya ji shiru. Ya ɗauko gatari ta tattokawa. To da yake an ji ƙara a maƙota, kuma an je na cewa shegiya tun da na ji shiru kin tafi. Da sassafe an yi sallah asuba ya kawo gulma, ya Rasulullah wani ɗan makaho ne a anguwa kaza ya kashe matar shi. Annabi kuma baya riƙe gulma. Sai ce assalamu alaikum sahabbai, wani ya aikata abin da ya aikata da daddaren nan da ya wuce, waye ne?